Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na huɗu. Murza nonuwanta yake tare da ɗuwaiwayenta, ya ma rasa me zai taɓa ya ji daɗi, duk ya gigice, ga fatar su na gogar juna tunda shi ma bayi da riga, wando ne kawai a jikin shi, sai manna mata yake faffaɗan ƙirjinsa yana goga mata lallausar sumar da ke kwance a wurin a nonuwanta yana gurnani. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Cikin sauri ya zare wando, jin Hajiyarsa na neman fasa wando ta fito, ya zare tana wutsul-wutsul kamar an jefo ta, hannu ya sa ya jawo a gigice yana faɗar ga babynki please shafa kin ji, wayyo ƙanwata na baki babynki wallahi. Asnal da tsoro ya riga ya gama ratsa ta, ta shiga laluben abun da ya ɗaura a hannunta, ya kai ta ji sauri sosai kamar rodi da girma domin hannunta ya kasa matsewa sai da ta saka hannu biyu kuma ya yi tsawo sosai. Tsayawa kawai ta yi tana sauraron yadda bebin ke mata numfashi a hannu, ga kuma yayan nata da ke gigita ta da wasu salo irin nashi. Shi kuwa wani irin daɗi ya ji na tsartsansa jin yadda sandan girmansa ke cikin hannunta, bakin shi ya kawo daidai kunnenta ya ce, "Wash ash ƙanwata, shafa bebinki mana, ga ta fa na baki, ash ya AB." Ta faɗa tare da ƙara matse abar tana banƙaro mai nonuwanta. Sanin wani abu da ta ji tun daga ƙafarta har kanta saboda wani sauti da ya yi amfani da shi wurin yi mata magana. Hakan ko da ya yi ba ƙaramin tashin hankali ya yi mata ba, ya ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah na," tare da ƙara matse nonuwanta yana wani gurnani. A hankali Asnal ta fara shafar sandan girman nasa tana lailaya ta kamar wanda ake koyawa. Wata irin zabura Absar ya yi yana ɗago ƙugun shi ya ce, "Wayyo sandan girmana, wayyo daɗi na shiga uku." Ash wanda ya yi zancen ne bai san ma me yake faɗa ba sabida shi ma bai taɓa faɗar wannan suɓul da bakal da ya yi ba, yanzu ya yi ba shiri. Ita ko Asnal jin sunan da ya faɗa sai da gabanta ya faɗi. A take ta shiga tunanin wani littafi da ta karanta mai suna Izzar Miji na Autar Alheri, daga yadda Dr. Faisal ke ihu da sambatu idan Yasmin na shan sandan girmansa. Aiko abun ya dawo mata sabo fil kamar yanzu take karantawa. Cikin ranta ta ce, kenan wannan ita ce sandan girma? Murmushi ya suɓuce mata lokaci ɗaya duk da bata san ya ake yi ba, amma ta ƙara da yadda Yasmin ta yi wa Dr. Faisal ɗin. Hakan kawai ta ji tana son kafa hannunta a kai ta ji ya abun yake. Shi ko kamar ya san tunanin da take yi kenan, ya ƙara ɗago ƙugun shi yana manna bakin shi a lips ɗinta, ya shiga lasa yana lailayawa. Wani irin zillo Asnal ta ji don duk abun da yake yi bai sha nonuwanta ba sai yanzu. "Wash ash ash ya AB ka bari please, wayyo nonuwana, wash don Allah ka bari, ka bari fa." Kamar za ta suma ɗago ta yayi yana kallon ta yadda take mayar da numfashi. A ranshi ya ce, kenan nonuwa shine weak point ɗinta kenan. Bai gama tunanin da yake yi ba ya ji bakinta a lips ɗin shi. Ta damƙi dimple ɗin nata, tsotsa ta yi tare da murzawa ɗaya. Ɗaya ɓangaren kuwa Absar ya yi wani banƙare-banƙare yana "Ah oh ah daɗi, wash daɗi autar mama, wayyo daɗi ah," yana danna kanta. Murmushi ta yi tana janye bakinta tana kallon yadda gaba ɗaya jikin shi ke rawa.
Ramawa na yi, kai ma ka ji yadda na ji inda daɗi. Haka kawai ka sha min nonuwa na bayan ka san me ake ji, kamar zan mutu. Ta faɗa tana murguɗa mai baki, duk da ba wani ƙwari a jikin shi. Shi ko gogon sai karkaɗawa yake yi don ya ma rasa magana. Hannu kawai ya miƙe zai kamo ta, ta yi saurin direwa domin ita tunaninta shiri ne ta yi mai. Duk da a tunaninta dukanta zai yi. Ai kuwa ta zari hijabinta duk da ba komai a jikinta don ya yaga mata rigan, ta zura shi kawai tare da buɗe ƙofar ta fice a guje. Bata tsaya ko ina ba sai bedroom ɗinsu. Ta saka wa ƙofar key tana mayar da numfashi. Murmushi ta yi tunda oh sorry, tuno da yadda ya yi mata take ta tunani, yadda yake shafa mata dukiyan fulaninta, ta yadda yake wasa da ilahirin jikinta. Ita gaba ɗaya ta rasa to me wannan abu yake nufi. Tsotsar lip ɗin shi da ta yi ne yanzu yake ta faman wani irin wani abubuwa kala-kala wanda bata gane ba. Wani murmushi ta yi tunda ta yi tsotsar sandan girman nasa take jin wani daɗi, amma babu komai. Wata rana sai ta ƙara sha sosai. Wannan tunanin ta kwanta da shi a cikin ruhinta. Bata daɗe. Har yanzu tana tunanin yadda hannun yayan nata yake yawo a jikinta akai-akai. Shi kuwa Absar tana fita ya kife a kan bed ɗin yana karkaɗawa cikin matsananciyar azabar da ya saya wa kansa ta hanyar taɓa yarinyar nan. Ya daɗe a hakan kafin ya saka hannu da ƙyar ya buɗe beside, ya ɗauko wani magani ya ɓalli huɗu ya sa a baki tare da korawa da ruwa ya kwanta yana jiran tsammani. Arzikin shi ɗaya ko da ta fito ba kowa a falo, tuni su Iffar sun shigewarsu sabida dare ya yi. Washe gari ko da ya tashi ba laifi, ya ɗan samu sauƙi abin da yake ji. Akan hakan ya yi wanka, ya yi sallah tare da shiryawa. Ya fito falo ya samu Iffar zaune yana danna wayarsa, amma Mahabir baya nan, maybe ma bai tashi ba ne. Kallon juna suka yi suna sakarwa juna murmushi. Kana Iffar ya miƙe yana faɗar, "My twins, mu je, mom ta ce mu zo, kai nake jira." "Okay" kawai ya ce, kana suka fita. Falon mom ɗin tasu ganinta suka yi tana waya a manne a fuskanta tana murmushi. Jin shigowarsu ne ya sa ta ɗagowa tana kallon su. Haka dai ta gansu kamar koyaushe, shigarsu iri ɗaya, har agogon azurfan da ke hannunsu shi ma iri ɗaya, balle kuma takalminsu. Murmushi ta ƙara yi cikin son yaran nata a duk lokacin da ta kalle su, suna ɗebe mata kewar mahaifiyarta. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ji cikin wayar ana faɗar, "Kina ji na Anty Gimbiya?" "Eh gwaggon yara." "Ba damuwa, insha Allah jibi yayi sai muyi tafiyar safe idan Allah ya kaimu." "To Allah ya kaimu lokacin lafiya. Amin." Latifa, Amin ya Allah, Gimbiya Sulaisa ta ce, kana ta kashe wayar. "Morning mom," suka faɗa a tare. "Morning, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Masha Allah, ya jikin? Ya jikin naka?" Ta faɗa tana kallon Iffar. Murmushi suka yi dukkansu. Kana ya ce, "Wai mom, in kowa baya iya gane mu, ai ya dace ke ɗai kina iya bambance mu," ya faɗa cikin shagwaɓa. Hakan da ya ce shi ya sa ta gane ba shi ba ne Absar kenan. Murmushi ta yi ita ma tana faɗar, "Ba zan iya gane ku ba ni ma, tunda Allah ma bai bambanta ku ba ta komai, ba yadda za a yi na iya gane ku ni ma. Gashi kuma kun ƙara rufe Hanyar da za a iya gane ku. Ta yaya zan iya gane ku? Wannan ishara ce kawai ta Ubangiji. A yanzu ba yadda za a yi na gane ku, sai dai idan kun yi aure. Idan za a yi ta haka ne kawai za a iya gane ku, ta hanyar matarku, saboda ta hanyar ne kawai zai fi sauƙin gane ku. Dariya suka yi dukkansu cikin farin ciki, ita ma take dariya kamun ta ce, "Ku shirya, jibi insha Allah za mu je Nijar dukkanmu domin Fulani na son ganin ku." "Ok mom, Allah ya kai mu, mu ma mun yi missing ɗinta," cewar Iffat. Shi kuwa Absar taɓe baki yayi ya ce, "Ni ba wani missing ɗinta da na yi, yanzu da mutum ya je za ta riƙa ɗirka mai abinci kamar wani mayunwaci. Ni mai martaba kawai na yi missing." "Au, haka ma za ka ce? To ai gara ita abinci take ɗirkawa mutane. Ta fi mai martaba da yake damun ku da cewa wai kullum sai kun yi aure, sai kun yi aure, duk da ya san cewa ba wai auren nan kuka kai ba." Kawai Absar ya ce zai yi magana kenan. Gimbiya Sulaisa ta ce, "Ku tashi ku bani wuri, kar Allah ya sa ku yi missing ɗin nashi. Ko ba ku yi ba sai kun je, na gaya muku." Tashi suka yi suna murmushi suka ce, "Sorry mom." Zaune yake a bedroom ɗin shi yana muƙurƙusuwa, yau kwanan shi 16 da dawowa daga wata tafiyar da ya yi, kuma tun da ya dawo sau ɗaya kawai ya ga ammin shi. Ga masifar son ganinta sabida ya yi missing ɗin manya-manyan ɗuwaiwayenta masu rawan nan. Yanzu ƙananun mata ba sa gabansa, ya fi so ya ji shi a cikin manyan kaya 'yan mata. Yanzu manyan kaya yake da buƙata saboda kayan sun fi albarka. Tsaki ya ja tare da miƙewa ya nufi bedroom ɗin Ammin tashi da addu'ar Allah ya sa tana gida bata fita ko ina ba. Ya shiga ɗakin, addu'arsa ko ta karɓu, domin suna zaune ita da Hajiya Lubuna suna magana akan kasuwancinsu. Jin an buɗe ɗakin ya sa duk suka kalli ƙofar. Murmushi Hajiya Sa'a ta yi tare da faɗar, "My boy." Cikin sauri ya ƙaraso gun da suke yana faɗar, "I miss you so very much, my Ammi." Yana duƙawa gabanta tare da kai bakinsa ya yi kissing ɗin kumatunta. Murmushi ita ma ta yi, ita ma ta ce, "Miss you too, my boy," tare da kai hannunta saitin pen ɗin shi da ta gani a tsaye cikin wandonsa. Shafawa ta yi tana faɗar, "Ya dai my boy, me yasa wannan ta ƙi kwanciya?" Tana zancen menene tana shafa ta. Numfashi yake sauƙewa a hankali tare da langwaɓar da kansa kamar wani ɗan ƙaramin yaro ya ce, "Kewarki Ammi take yi, tana kewar ɗuwaiwayenki. Don Allah ki bani ɗuwaiwayenki na shafa. I love you your pussy, Ammi." Murmushi kawai Hajiya Sa'a ta yi tana miƙewa tsaye tare da fara zare kayan jikinta. Shi ko ya kafe ta da ido ko ƙiftawa babu. Hajiya Lubuna kuwa da ke gefe zaune ido kawai ta zuba musu tana kallon iskancin da ya fi nata. Sai da Hajiya Sa'a ta cire komai na jikinta kana ta juyawa yaron nata baya yadda ɗuwaiwayenta za su fuskance shi. "Wow, so sweet, bigger bum bum Ammi, wash ash," ya faɗa a lokacin da ya fara matsar su yana murzawa kamar ya samu kayan wanki. "Ash my boy," ta faɗa tana karkaɗa masa a fuska. Ammi ɗaga ƙafarki," ya faɗa daidai lokacin da ta ɗaga ƙafar tata ɗaya ya ɗaura a kan gefen gado. Hakan ya saka ƙasan ta bayyana sai sheƙi yake yi. Ta sha shaving. Hannu ya saka ta baya ya gwale ƙofar ƙasan nata yadda yake wangame fin ɗin ciki, ga 'yar dabinonta na ɓil-ɓil, sai dai ta shiga yanayin buƙatuwa da mahaɗin. "Wow, ƙasa na so sweet," ya ƙarasa zancen yana Zura harshensa ciki yana lasa tsakiyar ramin ƙasan nata. "Oh ash wash my boy, daɗi fa." Ƙara gwale ƙofar yayi yana zura harshensa. Caccaka yake tare da damƙar 'yar dabinonta ya shiga tsotsa yana matsa mata manyan ɗuwaiwayenta yana girgizawa. "Wayyo daɗi, ash wash my boy, za ka sha ne? Za ka sha ƙasan amminka? Daɗi wash, oh ƙasana, oh wash," ta faɗa. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan fa nake so na dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina sanar da ku cewa ga mai buƙatar shiga group ɗina, ƙofa a buɗe yake. Ga namba na 070 36 080 130. Na gode.